8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To bi sauraro, barkanmu da wannan hantsi ga kuma kan labaran duniya. Jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya ta gudanar da babban taron ta duk da zagon ƙasa da ta ce mahukuntan ƙasar sun yi ƙoƙarin yi mata. Senegal ta aiki da mutumin farko da aka yanke wa hukunci ƙarƙashin dokar haramta mu'amalar jinsi gidan yari. Isra'ila da Lebanon sun fara tattaunawa a birnin Washington na Amurka da zumar kawo ƙarshen rikicin da suke yi. To ga labaran kamar yadda suke. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ADC ta kammala taronta a jiya Talata Abuja, taron da ya tabbatar da wasu sauye-sauyen da jam'iyyar ta ce zai taimaka mata wurin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Ismail Karatu Abdullahi ya halarci taron kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
A ƙarshen taron an kaɗa ƙuri'a kan wasu sauye-sauye da aka gabatar na kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Jigo a ADC kuma tsohon ministan matasa da wasanni Barista Solomon Dalung ya yi ƙarin haske a kai.
Wannan taron ba na zaɓe shugabanni ba ne. Tsarin mulki na ita ADC ta ce yayin da an yi wata gagaruman gyare-gyare ga tsarin mulki, to sai 'yan jam'iyya a babban taro sun kaɗa kuri'a su amince da wannan gyare-gyaren. To wannan kuri'a su ne aka zuba yau. So wannan ita ce mukasudin wannan taron.
Haka kuma jam'iyyar ta kori Nafi'u Bala da ya shigar da ƙara kan rikicin shugabanci tare da wasu. Dangane da wannan mataki, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, shi ma ya yi tsokaci a kai.
Wannan mataki mataki ne wanda aka ɗauka saboda a tabbatar da cewa akwai tsari na bin doka da oda a cikin wannan jam'iyya. Kuma shi wannan dan namu ya je ya yi abubuwan da ke akan kuskure, wanda wannan ya zai kasance kamar hukunci bisa ga abubuwan da ya yi na rashin biyayya da da'a ga jam'iyya.
Kammala taron na ADC na zuwa ne a daidai lokacin da kotun ƙoli ta Najeriya ta sanya ranar 22 ga watan Afrilu domin fara sauraron ƙarar da ta shafi rikicin cikin gida na jam'iyyar da aka ɗaukaka. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu a Najeriya, babban kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i hakan karar da hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta shigar da shi bisa zargin rubuta ciki akan dukiyar al'umma. To sai dai kotun ta yi umarnin cewa a ci gaba da tsare El Rufa'i a ofishin ICPC har sai an cika ƙa'idojin beli da aka gindaya masa. Tun da farko da yake yanke hukunci, alƙalin kotun mai shari'a Rilwanu Aikawa ya amince ya bayar da belin akan kuɗi naira miliyan 200. Daga Najeriya sai jamhuriyar Benin, inda baki 'yan Afirka mazauna jamhuriyar Benin ɗin suka bayyana fatan ɗorewar zaman lafiya da walwala bayan gagarumar nasara da ministan kuɗin ƙasar Romuald Wadagni ya yi a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana. Abokin aiki Ahmad Abba ya jiyo ra'ayoyin wasu mazauna Kwatano, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Akasarin baki 'yan ƙasashen waje da nazanta da su sun nuna buƙatar ci gaba da samun kwanciyar hankali da natsuwa.
Sunana Alhaji Murtala daga Najeriya. Abin da duk dai muke fata dai, abin da ya zama alheri Allah za mana shi. Allah zama da mu lafiya.
Sunana Aishatu Suleiman, ni 'yar Kamaru ce, ina zaune a ƙasan Benin, Cotonou. Muna da zaton hakan nan ta ci gaba saboda mulkin baya ma mun ba mu da matsala. Muna zaune lafiya a gari, to gari mai zaman lafiya dai ba abin da za ta sai dai mu ce dai alhamdulillah, ba mu da wani matsala.
Baki 'yan Nijar irin su Alhaji Bashiru Mai Leda na fatan Romuald Wadagni zai kai zuciya nesa da zarge-zargen shugaba Abdurrahman Tchiani wajen lalubo hanyar warware takaddamar da ke tsakanin Benin da jamhuriyar Nijar.
Babban gurinmu shine ƙasar mu kamar ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wannan rashin jituwa da aka samu suke zargin junansu, abinda muke fata kenan wannan sabon shugaban da ya zo ya yi ƙoƙarin kokowa da zai yi su gane ma junansu.
A nashi ɓangare, Alhaji Muhammadu Muniru na Kura, shugaban 'yan Najeriya mazauna Benin kuma sarkin Hausawan Kotuno, tasirin takaddamar Nijar da Benin bai tsaya iyakan 'yan Nijar ɗin ba.
Gaskiya wannan takaddamar da take tsakanin shugaban ƙasar Benin Patrice Talon da shugaban ƙasar Nijar Tiyani abu ne wanda yake gaskiya makota, talakawa, 'yan kasuwa ba sa so. Ba ma 'yan Nijar da 'yan Benin ba ma. Yawanci 'yan Kamaru da 'yan Chadi da kuma 'yan Burkina, yawanci kayan su ta nan yake sauka.
Ahmed Abba, sashin Hausa na RFI a Cotonou, Jamhuriyar Benin.
Togo za ta buƙaci ƙasashen mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da su amince da sabon taswirar duniya wanda ke nuna ainihin girman Afirka, sannan su yi watsi da taswirar Mercator Projection na ƙarni na 16, cewar ministan harkokin wajen ƙasar. Masu suka sun bayyana cewa taswirar ta Mercator, wadda ke sa yankin Greenland ya fito ko kuma ya fito girma ɗaya da Afirka, a hali a zahiri nahiyar Afirka ta kusan ninka shi su 14, tana ƙarfafa ra'ayin rage darajar Afirka duk da faɗinta da kuma yawan jama'arta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafar Senegal 18 da aka zartar muku da hukunci bisa laifin ma mai filin wasa a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka yi a Rabat a watan Janairu sun ƙi amincewa da laifin da aka same su da aikatawa. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Wata kotu ce a Morocco ta yanke wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafar Senegal su 18 hukuncin zaman gidan yari na tsakanin watanni 3 zuwa 12 bisa aikata laifukan ja da doka. A lokacin sauraron shari'ar, masu gabatar da ƙarar sun nemi a yanke musu hukunci mai tsauri a kotun ɗaukaka ƙarar da ke Rabat, yayin da aka tabbatar musu da hukuncin da aka yanke musu tun da farko a ranar Litinin. Sa'ad da 'yan Senegal ɗin ke cewa an tilasta musu shiga filin ne saboda cunkoson jama'a ko kuma gudun matakin jami'an tsaro, domin suna iya harbin su ko kuma su sha duka a hannunsu. Sannan suka ƙara da cewa waɗanda aka zartasu hukuncin ba su aikata hakan don nuna adawa da hukuncin da alkalin wasa ya yanke a ƙarshen wasan ƙarshe na AFCON da ake takaddama a kansa ranar 18 ga watan Janairu ba, wadda Senegal ta ci 2-0, sa'ad da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sauya nasarar da Senegal ta samu a watan da ya gabata, inda ta ba Morocco kambun watanni 2 bayan wasan ƙarshe. Inda nan take hukumar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta umarci lauyoyinta da su ɗaukaka ƙara zuwa kotun sauraron ƙararrakin wasanni ta Afirka CAS.
To haila a Senegal, Senegal ta aike da mutumin farko da aka yanke wa hukuncin a ƙarƙashin dokar haramta mu'amalar jinsi gidan yari. A karan farko cikin kusan shekaru 30, wakilan ƙasashen Lebanon da Isra'ila sun fara tattaunawar kai tsaye a birnin Washington na Amurka, inda jakadiyar Lebanon Nada Hamade da kuma takwarantar Isra'ila ya Leta ke ganawa a ƙarƙashin jagorancin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan gagarumin sauyi ya biyo bayan umarnin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayar ga majalisar ministocinsa na gaggauta buɗe tattaunawa da gwamnatin Lebanon. Matakin kuma ya zo ne daidai lokacin da ake ci gaba da arangama tsakanin dakarun Isra'ila da Hezbollah, inda har-haren suka yi sanadin asarar rayuka da dama a Lebanon. A gefe guda, ƙungiyar Hezbollah ta yi watsi da tattaunawar, inda ta buƙaci gwamnatin Lebanon ta janye jikinta, tana mai kiran tattaunawar a matsayin wasan kwaikwayo. Wannan tattaunawa dai na zuwa ne daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya umarci dakarun ruwan Amurka su toshe tashoshin jiragen ruwan Iran da ke mashigin Hormuz. Matakin da ya biyo bayan gazawar tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran a Islamabad. Sai dai duk da toshewar mashigin, rahotanni sun nuna cewa wasu jiragen ruwa da ke da alaƙa da Iran sun yi ƙoƙarin wucewa, duk da gargaɗin Amurka da ta ce duk jirgin da ya ratsa ta wannan hanya za a lalata shi.
Amurka ta ce dakarunta sun dakatar da dukkanin harkokin cinikayya ta teku da ke shiga da fita daga Iran. Duk da cewa shugaba Donald Trump ya ce ana iya komawa tattaunawa da ƙasar a wannan makon domin kawo ƙarshen yaƙin. Trump ya bayyana cewa tattaunawa tsakanin jami'an Amurka da na Iran na iya komawa a ƙasar Pakistan a cikin kwanaki 2 masu zuwa. Sannan mataimakinsa JD Vance, wanda ya jagoranci tattaunawar ƙarshen mako wadda aka tashi ba tare da cimma matsaya ba, ya ce yana da kyakkyawan zato game da yadda abubuwa suke gudana a halin yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 250 da suka hada da 'yan gudun hijirar Rohingya da 'yan ƙasar Bangladesh suka ɓace bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya kife a tekun Andaman. Wata sanarwa da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta ce jirgin, wanda ke makare da maza da mata da ƙananan yara, ya nutse ne sakamakon watan tsananin iskar igiyar ruwa kuma mai ƙarfi da kuma lodi fiye da kima.